Assalamu alaikum jama'a, barkanku da zuwa wannan tasha mai albarka, wato Arewa Multiple TV. Idan har wannan ne farkon zuwan ku wannan channel ɗin, to muna so ku mana subscribe, sannan ku danna alaman kararrawa domin sanar da ku idan mun ɗaura wasu videos namu a nan gaba. A wannan kashi na farko na tarihin mu Annabi Musa, amincin Allah ya tabbata a gare shi, yana cikin manya-manyan annabawa da aka ba da labarinsu a Ƙur'ani kuma tarihi ya ba da labarinsu. Shi yasa wannan tasha mai albarka Arewa Multiple TV za ta kawo muku tarihin Annabi Musa. Annabi Musa cikakken ɗan kabilar Bani Isra'il ne a Masar. Aka haife shi a zamanin wani fir'auna da ake kira Alkalidu ibn Masub ibn Rayyar. Haka aka rawaito shi a cikin littattafai da ake kira Hazinu. Sunan mahaifin Annabi Musa shine Imran. A lokacin su Bani Isra'il suna ƙarƙashin daular Fir'aunoni ne sarkin Masar. Shi kuwa wannan Fir'auna ba abin da ya ƙi kamar wannan kabila ta Yahudawa Bani Isra'il. Ga su a ƙarƙashinsa amma kamar suna ƙarƙashin wuta azaba. Kusan ba irin wadda ba shi gwada musu, hasali ma abin har ya kai ya da Uda in ya haɗu da sun haifi namiji sai ya ce a yanka shi, wai don wani boka ya gaya masa cewa za a haifi wani jariri a cikinsu wanda zai ɓata masa mulkinsa, amma idan sun haifi mace wannan ita ba a yanka ta. Ana nan haka sai wata mace da a cikin Yahudawa, wato matar Imran, ta haifi ɗa aka sa masa suna Musa, shi ne kuma annabin Musa da za mu ba ku labarinsa yanzu. Da uwarsa ta haife shi sai tsoro ya cika ta, ga shi ya fito namiji ba mace ba, wato Fir'auna zai sa a yanke masa kai kenan. Shi a yadda ake yanka sauran yara ‘ya'yansu mata maza, tana aiko mata da ihwani ce mata ta sami akwati ta saka jaririn a ciki ta rufe, ta ɗauka ta je ta jefa shi cikin kogin Nilu. Shi kenan sai ta zabura ta bi umarnin mahaliccinta da ta jefa shi a kogi ta dawo gida. Ruwa ya yi ta tafiya da shi. Ubangiji ya yi mata alkawarin zai mayar mata da shi ya kuma sanya shi cikin manzanni bisa ga nufin Maɗaukaki Sarki Allah. Ya kuma sanya shi cikin manzanni bisa ga nufin Maɗaukaki Sarki Allah. Har ruwan ya kai akwatin kusa da birnin Fir'auna, sai akwatin ya sarge a gefen kogin. Shi kenan waɗansu jami'an Fir'auna sun zo ɗiban ruwan, sai ga akwatin, suka ɗauka suka kai wa matar Fir'auna. Daga ta fasa akwatin sai ta ga jariri ne ciki da ransa kuwa ba matacce ba. Daga nan sai matan Fir'auna ta duba shi ta yi mamaki ta ce, kada a kashe shi, kila in ya girma ya zama mai amfani a gare mu. To, a wannan gaɓa za mu dakata, idan Allah ya kai mu kashi na gaba za mu ci gaba. Mun gode, mun gode.